Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Barka ne. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya gida? Madalla.
Baba, dama na yi biya gida ne, na aika Hafsa ta fito sai na tarar bata nan. Sai na ce to bari in biyo in gaishe ka sai ko zan samu wani bayani daga bakin ka.
Eh, Hafsa ai na tura su binni, kuma dama na gaya ma suna binni can wajen yayansu. Can suka koma.
Ka ga Hafsa ai tana so na, ina son ta baba. Shine dama abin da nake so dama baba ka duba ka gani. Hafsa wallahi tana so na, ni ma ina son ta baba. Yasa na ce ma bari in biyo ma in ƙara sanan maka da yake faruwa tsakanina.
Kai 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 yaro. In tana son ka kana son ta, to dai ga magana da na gaya maka. Shine kawai abin da ya dame ka ne. Ni ga abin da ya dame ni harkar kasuwancin nan nawa. Ka gani ina roƙon Allah ya kawo mai siye in siyar dan je in biya bukatata. Ko baka gane ba? Saboda haka can ka je can karata.
Baba, zan iya zuwa can gidan?
Ban sani ba kai dan uwanka haji. Ban sani ba. Kada ka sake zuwa min da wannan magana, na gaya maka.
Baba ya haƙuri.
Za ka bari ko ba za ka bari ba?
A huta lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa. Ka ce da ni wai wai tana son ka, tana son ka, to je ta son ka mana. Ni ga abin da nake so, ga kuma abin da nake sa a gabana. Ko karatu ne aka gama so ɗaya, so biyu, so uku. Ai in dai baka fuskance shi ba, ka zama da ƙiƙi, ka zama da ƙiƙi.
Ai da ke sani ba. Kin san wani lokaci wato ni dai kurin da yanzu zan fita ne ba daki. Shine aure. Amarya kenan. Ai biki taɓa laifi a gurina ba. Kuma ban ga ranar ba. In dai laifi ne a gurina ban ga ranar ba.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Idan ina tare da kai kana sa ni nishadi.
Na san da wannan. Ai biki sani ba. A duniyar nan ta Malikiyo Madina har kullum ana so ka zauna. To ban nishaɗantar da ke ba zan nishaɗantar. Ai.
Ai kurin na tsaya na baki nishaɗi kurin shine farin ciki na.
Haka ne. Yanzu dan ka fita yaushe za ka dawo? Za ka dawo da wuri?
To ai kin san yanayin aikin ne. Zan iya fita da tunanin zan dawo da wuri kuma aiki riƙe ni. Ko kuwa tsaya tukuna amarya. Ga ƙannena nan duk abin da ya kama za mu zauna mai fira in baki nishaɗi ga ƙannena nan.
Kannanka?
Eh.
Ai na san da su, amma kai nake buƙata dan Allah dan ka fita ka dawo da wuri.
To shikenan an gama. Zan yi iya bakin ƙoƙari na. Yanzu abin da ya rage kawai ki gaya min abin da kike so, abin da kike sha'awa idan zan dawo na siyo miki da shi. Kina son ɗawisu kike buƙata farfesun ɗawisu ko kuma kina son raƙumin gwangwani ko kuma siyo miki kunkuru da skararre a cikin kankara wanda za ki sarrafa shi ki iya kina buƙata zan to miki.
Na fara ko?
Amarya kenan. Amarya kenan.
To shi kenan. A dawo lafiya.
Kuma ina so zan miki albishir. Idan Allah ya kai mu daga nan zuwa gobe ko nan da kwana 3. Zan ɗauke ki mai kudungurin mu je nuna miki sabon gidan da na tanadar miki saboda na gaya miki daman ana yin auren nan akwai gidan da na sai miki.
Wow.
Zan ɗauke ki mu je. Nan GRA ne.
Wallahi ina ji daɗi sosai.
Eh, Alƙur'an burge ni kike wallahi. Ai wani lokacin na gida kamar ba zan fita ba. Sai na yi bakan a gida kuma sai na tuno aiki sai in yi waje. Zan je sai Allah ya dawo da ni.
To a dawo lafiya mai gida.
Amin amin. Sai Allah ya dawo da ni.
Allah ya tsare.
Masha Allah.
Yawwa. Hafsa har kin fito? Hafsa magana nake kin yi shiru.
To dole sai na saurare ki me?
To, Hafsa me yayi zafi haka?
Abin da aka ɗora a wuta.
Ni abin da nake so in nuna miki, dan uwa dan uwa ne, kuma ka riƙe dan uwanka ka yi zumunci da dan uwanka. Zuwan su binni ɗin nan insha Allah zai zama alheri a gare mu, kuma su ma zai zama alheri a gare su. Kuma ko meye aka yi haƙuri za a ga maganinsa. An ce mai haƙuri yakan dafa dutse har kuma ya sha romansa, kuma yana tanɗe hannunsa. Kin gane ko? Saboda haka ina mai nuna miki ki yi haƙuri, yaran nan su je birnin nan wajen ɗan uwan nan nawa. Kin ga idan ya kasance cewar na ce ba za su je birnin nan wajensa ba, kin ga zai ji wani abu kuma shaidan zai gizga mai wasu abubuwa a zuciyarsa, ya ga cewa ba na yarda da shi ne kuma ba na zan ci masa mutunci akan dan ni ina da haihuwa.
Malam, har yanzu ka ƙi ka gane me nake nufi. Ka riga dai ka san halin Hafsa, ka riga ka san halin Sirajo. Yaran nan ba sa jin magana, a nan ma ya Allah ya cika. Bare sun je birni idan su ya daɗa wayewa. Wata rana fa in suka gama hanya ma sai su ce ba mu muka haife su ba.
Duk sai mu ringa roƙon musu shari'a shiriya, insha Allah abin da yake tsammani a zuciyarki sai kiga sun dawo a nagarce, a ilimance, a tarbiyyance, a ɗayance.
Abin da nake so ka gane kenan. Allah malam?
Allah kuwa.
To shi.
Eh, saboda haka ki yi haƙuri.
To na amince malam.
Eh, ba abin da za mu fata Ubangiji Allah ya shirye su.
Siraj kuma a kicin? Shegen bakin naci.
Siraj. Me na ga kake haka?
To ban gane me haka ba.
Naga kamar abinci kake.
Abinci nake girkawa mana.
Girki? Siraj, na yi abinci na zuba muku a cikin kula sana yanzu ka ce girki kake?
Ba zan iya cin naki ba, shi yasa zan girka nawa.
Ba za ka iya ci ba?
Rai ma kuwa.
Siraj, ka duba yadda ka mun kace-kace da kicin nan. Hmm?
Eh, na yi kayanki ne ko ke kika siyo? A nan kika zo kika same su.
Haka ka ce?
Rai ma kuwa.
Yanzu abin da za ka gaya min Siraj, duk kyautata muku da nake a cikin gidan nan ba kwa gani? Haka za ku yi mu?
Kyautata mun na me kike? Ba abin da kike mun.
Shikenan.
Hello? Allah taimaki abokina ango ka sha ƙanshi.
Kai kwana biyu ma shikenan gaba ɗaya kawai saboda kayan amarya gaba ɗaya ka jira zuwa inda nake. To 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 to. Wallahi gashi muna ta fama da jama'a. To yaushe za ka zo? Na gaya maka akwai wata saiwa da da nake so in dan jika maka in sa ma a cikin shayi in nuna maka ni tsohon mai shayi ne. Wallahi tallahi. Ka zo mana, ya kamata ka bullo ko da an jima ne. Eh. Eh, kaga ita ma sai mata haɗin kauri. Aba, wallahi tallahi. Eh, eh. To yau da kai riƙe ka da yawa dan sallamu jama'a ko? Eh. Sheki abokina, ango ka sha kashi, ango ka sha kashi. Na gode, na gode, sai ka zo Allah ya kawo ka. Ka to mun da shi, eh, ka to mun da shi. To. Ango, ango.
Ya gari kwana da yawa.
Ya wani shayin kace.
Sai ma na
To ya na ganka kuma da jakunkuna kuma na ka ina jakunkuna
Ya shayi. Na je ta mota.
Zauna in haɗo maka, zauna.
Ka san ba na cin abinci sai da amarya.
Kaga sai wani shaki kake yi?
Eh, aure kenan. Aure kenan. Kaga yanda na koma. Ai har wani sheki nake na je wajen amarya kuma shagwaba ni ririta ni take wallahi.
Aure rufin asiri.
Yaya ƙoƙari dan da karmin kwai da Allah da karmin kwai. Da karmin kwai. Salamu alaikum amarya. Amarya. To. Wai ki Salamu alaikum. Abin ya tsorata ni fa. Amarya salama nake fa.
Ah, sani da
Yawa sannu. Kin tsorata ni wallahi. Tunda aka yi auren nan, aure muka yi ni da ke aure na kwatance. Wanda duk wanda aka sani a nan yankin ko kuma nan unguwar ya aure dole ina so ya yi rayuwa irin tamu. Amma ce na shigo tun da kakwar gida har na shigo cikin gidan nan farfajiya ne sallama na shigo falo sallama daidai sai da na yi bakwai. Kina ji na kina ɗaki kurin kina kwanci kina kallo. To na san cewar akwai wata matsala tsakaninki da Allah ki fito ki min bayani dai da wani abu ki gaya min.
Amma gaskiya bayan fitanka ban samu kwanciyar hankali ba, ina cikin bacin rai.
To
Saboda abin da Siraj suka yi min da su ban ji daɗinsa ba. Wai yanzu ka duba Siraj, na yi abinci na zuba a kula, amma suka ƙi cin abincin. Shiga kicin yayi ya je yayi ta barnata kayan abincin na yi min kaca-kaca da kicin wai dan ina mishi magana. Siraj ya bangaje ni.
Inna lillahi. To ni dai magana da zan gaya miki haƙuri zan baki.
Ke mata ta ce, kuma zaman aure ke tsakanina da ke. Su kuma ƙannaina ne, amana suke a hannuna, dole in riƙe su kuma in kula da duk abin da zai taɓa mutuncinsu. Saboda haka ki yi haƙuri, don Allah ki yi haƙuri. Kuma zan ja musu kunne, wannan matsalan Allah da ba za ta sake faruwa ba.
Ba komai. Amma na tambaye ka mana.
Allah ya sa na sani.
Ina fata dai za ka gaya min gaskiya.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kika tambaye sai na gaya miki. Da abin da kike so ki tambaye ni kuma zan gaya miki shi inda na sani.
Ina fata sirrin da yake tsakanina da kai baka gaya musu ba.
Ya kike irin wannan magana? Wannan ai magana ce wacce bai kamata ma ki ɗauko ta ba. Dan kin san cewa ni ba zan yi haka ba. Wannan sirrin ne fa tsakani na fa da ke a zaman aure. Kuma sai na ɗauko magana kuma haka kullum zai zo ga ya ƙanne na. Sai ba za a kai ba. Duk abin da na san zai taɓa zamana da ke ba zan kuskure ne ba. Saboda haka wannan magana ma kar ma ki kuskura ki ɗauko ta ki shigo da ita cikin wannan tsari.
Ba komai, ya wuce.
Yakwa to ya huce. Ba wata matsala.
Ba komai.
Saƙo mako. Wannan abokina Sama'ila masu shayi shi ne na je gurinsa ya ce idan zan to miki da saƙo gashi. Ko buɗa ban ba.
To, duka wannan nawa?
Naki ne wallahi.
Ba komai. Sannu. To bari in kama ruwa ka sha.
Yawwa, ɗauko min remote ɗin tibin nan da Allah.
To.
Kin canza tasha ne? Shi ya sa na tara ku. Ko ku kuna ganin abin da kuka ya dace. Ai bai kamata ba. Na yi tunanin cewa duk abin da zai sa na ji daɗi a raina kuma ya kamata a ce kun san shi.
Kaga ya.
Har ki min wata magana, rufe min baki. Idan kuka gaya wa Farida abin da ta ji daɗi kamar kun gaya ma. In kuka kuskura ni da ku ne kuka gaya ma abin da ya ɓata mu rai, wallahi ba za mu zauna lafiya da ku ba. Na gaya muku wannan. Saboda haka Farida ke nake sake baiwa haƙuri, ki ci gaba da ɗaukar yaran na a matsayin ƙannanki tamkar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. In kika yi min wannan to ni kin gama min komai.
Ba komai mai gida. Ai ni a zuciyata wannan maganar ya riga ya wuce. Yaran nan na ɗauke su tamkar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da su.
To na gode fa. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Amin amin.
Ana magana kuna jin mutane. Ɗaya guda.
Fushin zuciya, fushin zuciya,
Wannan ba kwana biyu ba zai fi nuna da ɗan yatsa fa.
soyayya da
Mai gida ai yara ne. Ka bi su a hankali.
Ba bugun zan ba. Ai bai ki sani ba. Wani lokaci agwagwa tana son yayanta take tattake. Ina sane. Sai ne kamar zan yi duka ba dukan zan ba.
da ke
Sai na kumfan baki tukuna. In ma na da kesa suka yi ranga-ranga ni zan ɗiba zuwa asibiti. Amarya ta kenan kuma rabin raina kuma wacce na saki a raina ko da yaushe nake kallo nake jin daɗi. Allah wallahi.
Shi yasa nake so in ringa ganin ya.
Yanzu abin da za a yi ɗauko mana alban ɗin nan mu baje mu kallon hoto mu tuna baya.
Allah.
Allah wallahi.
Ce tuna baya za mu yi.
Dole sai mun tuna baya. Ɗauko min alban ɗin nan. Ai biki sani ba. Kin san ni wato ni da ke sai Allah.
Haka ne.
Na yana so a ga ɓacin raina ya fito ki. Allah wallahi.
Yau sannu da zuwa yaya.
Ya wasannin ku dai.
San da zuwa.
Yawwa. Sai ki zauna, ke ba za ki mori lokacinki ba. Ba ki da wani aiki sai latsa-latsan waya ko? A tsaya mana, wannan leda ita ce taku. Wannan karamar ita ce taku.
Yaya dama.
Nace sun je asibiti, ta je asibitin ko?
Eh, ta dawo tana cikin.
To, au, tana ciki?
Eh.
Ka ji magana, tana ciki kenan. To.
Yaya dama. Yaya dama.
A za ku mai da ni wani kallo-kallo kenan. Ko wani shawaragi. Ya zai magana kin wani zungure shi kin hana shi magana.
A'a dama.
Kyale shi magana.
Dama yaya wai ta zai yi wai yaushe zaka kai mu shopping da mu da anti.
Yaro kenan. Bai da kin ƙyale shi ma ya faɗa. So nake mun dan samu hutun aiki nan zan zo na gindaye mota ce kowa ya hau. Ku hau kowa i kama guri na ɗauke ku lungu lungu sako sako duk wani gida da aka ce na wasanni ne ko na gargajiya ko gurin ziyara ko har gidan zu zan kai ku. Eh, shikenan.
Amarya kenan, kina ta ina ne? Gani na shigo da tamfatsa tamfatsa ledoji, karɓi da Allah.
Kin ga wata katuwar leda a hannunsa.
Kai da me zaka ce mai? Ka wallahi baka da wayo har yanzu. To an riga da kai da me zaka yi magana akai, an riga da an mai asiri an gama da shi.
Gaskiya.
Wai kina ina ne amarya? Kai kuna nema fa ku rena hankali. Na zo kuma kun ce mun tana ciki. Na karɓi na raba idanuna. Na a kuna so ku ce mun ɗaya biki sani ba. Ni nan na shiga ana ta mun ƙararraki kina ciki. Bayan zai ki ce mun kina nan kina abin nan.
Wallahi na ɗan zaga. Sanda da lafiya.
An dawo lafiya? To madalla. Da ku yi mun shega kenan. Ku ce mun tana ciki ashe tana waje. Wannan yaran nan kuma na ga alama fa cewar komai ya daidaita.
Wallahi.
Amarya kenan. Ai biki sani ba. Magana ta ƙarshe tsakanina da ke kuma zan nemi wata alfarma a gurinki. Na san kuma cewa za ki mun.
To.
Yawwa.
Alfarma kuma ta me?
Eh, to za mu yi baƙi a nan gidan. To tunda kwa za mu yi baƙi a gidan nan.
Baki kuma?
Saboda haka ni na san cewar baki da matsala. In dai maganar a gyara girki ne, a gyara miya, sarrafa miya, na san ki. So nake ki mun miya kurin mu ji hula tana ta dungurowa daga ka.
Wai yaushe bakin za su?
Gobe gobe.
Gobe goben nan?
Gobe.
To shikenan. Mai gida ai baka da matsala wajena.
Yawwa.
Ko ka san in wurin iya girki ne?
Wannan gaskiya ne.
Ni gwana ce. Kai ba hula ba, ko kansu ma sai sun manta in Allah ya yarda.
Allah miki albarka. Ai na san ki in dai wajen iya girki ne da wajen iya sarrafa zoɓo, wajen sarrafa jinja baki da na biyu. Ni ɗin ma kuma ba a shirye nake ba, dan yanzu ɗin so nake tukunya ta yokar.
Ka ce cikinka na kiran ciro ma.
Kin gano kenan, kin gane lagona.
To mai gida sai ka ce baka sani ba?
Na san ki da miya.
Sai ka ce baka sani ba?
Na san ki, mu shiga. Kai, janye mun kafar ka kun kai, janye mun kafar ka dan gogo mana. Go da Allah, yaran nan yaran nan. Alhaji Allah, assalamu alaikum. Amarya fito. Kaga dai gida ko?
Na ga gida.
Tana ɗaki fa.
A'a a'a, sanda zuwa.
Ga yau dai ga babban
Amarya.
Ya hanya.
bako.
A'a to sanda zuwa bako.
Sannu zuwa amarya.
Ya kwa.
Sannan fa.
Sannu fa.
Ki fito mana da alkawarin da na yi da ke na girki.
Bako.
Shi ne ma yake zai wakilce su, su zauna a kasuwa shi zai zo.
Allah sarki.
Dan ya zama ganau, fito mana da girki.
Kai sanda zuwa, sanda zuwa.
Ok, to sannu amarya.
Yawwa zauna alhajin Allah. Ka ga shin kuɗa ce irin ta masu fita ƙasar waje.
Yawwa.
Ai baka sani ba. Ka san na sha gaya ma. In dai da yawa jariri ango ne.
Ai kwana ne alama.
Kullum ka ce wai na ƙi ne aure, na ƙi ne aure, to gata.
Na gani. Irin wannan
Eh, ka duba gidan nan yadda neman fasali.
ai na ga alama gidan duk dai kai gaba ka ban mu.
Na yi ƙoƙari wallahi. Ai duk kuka sa na hanya. Iya girki a wajen ta ga hankali ga haƙuri ga tausayi.
Tashi lafiya.
Na gode.
Lokacin aka zo ta sa na kyautar dole ko ban shirya ba.
Gashi kuwa ka yi yanzu.
Ai dai kana so ka yi aure ka mori mace mai haƙuri, to ka je jihohi uku a Najeriya.
Eh gaskiya fa.
Ko ka je Adamawa, ko ka je Maiduguri, ko kuma ka zagayo ka gama gararan barka ka dawo babban birnin jihar Kano. Kanan mu ta Dabo. Ka zuba girki.
Wai kullum irin wannan abun ake ma?
Irin wannan take mun fa.
Kai amma fa kana ɗiban da biyu.
Tashin farko laumar farko zaka ji hular ka ta yi fi kamar za ta ɗaga. To tsabar cewar girkin ya kai girki ne. Na ga kada ta abin nan. Ce wallahi.
Abincin ne yayi.
Ya sha magi kenan. Daɗin tsiya daɗin tsiya ne dai.
Amma ya kamata kai ma ka ɗan taɓa ai. Ka taɓa. Kai ma ka taɓa ka ji abincin.
A in ka je ƙarshen kwano sai ni ma ɗan yi tabarruka, ni ma ɗan taɓa.
Dan dai taɓa ɗin dai kaɗan za ka ɗan saka dai.
A'a, zan taɓa wallahi.
A'a ka ɗan taɓa ɗin dai. Abincin ne na ji ai kaɗan dai taɓa ɗin.
Don Allah ka. Ai baka sani ba. Ka san da yake ta riga ta sabar min wani lokaci. Tare da ita muke ci abinci. Kuma sai mun zo mun zauna. Ta zama.
Abincin yayi masha Allah. Daɗa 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 daɗa.
A baka sani ba. Wannan girkin yanda ya sha magi sai na kai mata taji yanda yake.
Kamata.
Domin ta taba za ta gane cewar girkin ya aikatu.
Eh gaskiya kai wata ita wata taɓa.
Wannan gaskiya ne. Eh. Yawwa. Wannan bari na zuwa.
Ok to shiga ka fito.
Amarya! Amarya! Fito da Allah ya kina ina ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
La, Hajiya.
Na.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu, ya gida?
Lafiya lau Hajiya, ya hanya?
Lafiya kalau wallahi. Wallahi ya ce a gaishe ki, yana gida, yana nan lafiya lau.
To na ansa ba abba.
Shiru shiru.
Hajiya, mu shiga daga ciki.
Ina, ai ba zan shiga ba, gidan sirki kuma na shiga? Ai ba a haka, ai ni ma wucewa zan yi, nace bari in zo in ga duba lafiyanki.
Hajiya, ya kamata mu shiga daga ciki, ko ruwa ne ki sha.
Ba zai yiwu ba, gidan sirki a ce in shiga in sha ruwa, ina maganar shan ruwa, ai ba a haka. Ina ya za in shiga gidan sirikin ce wani zan sha ruwa ko abun nan. Wa'innan wasu yara ne wa'innan?
Kannin mai gidan na Hajiya.
Kannan wane? To yaran nan da ganin su ba su da tarbiyya. Anya ko yaran nan ba sa musguna miki? Jibiyan da kika kuɗe kika je me? Ki ga yan gaskiya, me suke miki yaran nan?
Inda da matsala ai zan gaya miki. Ai ban da wata wanda tafi ki. Ke mahaifiyata ce, akwai wani abin da zan ɓoye miki ne?
Ba damuwa. Kowa rai zai wa daɗi bara me shine, in kin so ki faɗi gaskiya, amma baki faɗa ba ke kika san in te wari za mu ji. Ke kika sani, sai ki ta zama cikin hukuba da wahala da wulakanci. In ba ka ba ki duba yara ba tarbiya ba komai, in ba suna musguna ki ba ta yaya za su wuce nan gurin ko sannu ko wani abun nan, ba san girman babba ba, ba san darajar babba ba a rayuwarsu.
Hajiya, yanzu inda matsala ai zan gaya miki. Akwai wani abin da zan ɓoye miki ne, kina mahaifiyata?
Wai dan Allah ka ga dama wannan ci ba wata.
Ita ce. Kusan kullum sai ta zo ta takura mutane.
Kwaɗayi kake so ne.
Kai, a cikin ku wane ne ya ci mutuncin baƙina?
Ni babu ruwa na yaya.
In ta Hafsa ce ta ce
Ke ba gaba ɗaya ba ke kike zuga shi fa. Ke ba kike zuga shi.
An ta Hafsa ce ta ce
Na riƙe ku amana, amma ku ba ku gane na riƙe ku amana ba. Zan kawo baƙo kunya ta min shi ko? To shikenan.
Kai ma ya za a ce mai ni na saka.
Eh mana, ke fa kika ci azuba.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Gafara, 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 bani, ya mun kafaɗar ka, ya kafaɗar ka, ya kafaɗar ka. Ke ma ba ni kafaɗar. Gyara mu nan.
Lafiya Alhaji?
Karki wata magana.
Dan haba, haba, ka bar wani.
Gafara.
Alhaji, dan Allah ka bar. Haba, haba. Me haka? Eh? Ka sa yara gaba kana ta dukan su?
Ke ba ki gane wannan sun zama abin nan ba. Sun fi tsare wa'annan da kike kallon su.
To Alhaji, ya isa haka, dan Allah kai haƙuri. A bar su haka.
Wannan yaran fa sai na ɗau mugun mataki a kansu.
Sha'ani.
Kaga wannan? Wannan kake wani murguɗa baki kamar kana koyon tauna. Shikenan.
Ya ba komai Alhaji.
Kin haƙura ko? Da Allah ki yi haƙuri.
To ai ya haƙuri, ba komai.
Ki yi haƙuri da Allah. Kwanan nan zan kai wannan gidan mari. Kwanan nan akan ki. Kwanan nan. Ba gajiya nake da duka ba. Amarya?
Fushin zuciya, fushin zuciya, soyayya da daɗi, rayuwar nishaɗi, kan so mi taɗi,
Lafiya Hafsa, kika zo kika tsaya ma aka?
Eh, an tsaya miki ɗin ko ba za a tsaya miki aka ba?
Ke? Ni nake miki magana kina bani wannan ansa?
To laifi na kika gani? Tambayar da muka zo yanzu me miki, me yasa kika sa yayi da ke mu?
An sa shi da ke kuɗin. Saboda ke ga kinan mara kunya shine yanzu zaki zo ki tambaye ni ko?
Ba gaskiya ta faɗa ba, gaskiya ta faɗa ba, munafunci kika aka fasa mana jiki ko?
Kai?
Kin yi munafunci an dake mu.
Ina magana kana magana? Ni har zaka kira mara kunya? Kai har ka isa in yi magana ka ce min mara kunya?
A to ai gani
Munafunci mana kika yi. In baki faɗa ba zai dake mu.
muka yi ma ai nan gidan yayanmu ne, ba gidanku ba ne, ba da shi kika zo ba. Ko don haka dole mu magana, kin yi munafunci an da ke mu.
Ke Hafsa, ki kiyaye ni. Wallahi na rantse miki ki kiyaye ni. Mara kunya irin ki. Ina magana zaki ringa gaya maganar son ranki. Wallahi sai in kai miki duka. Mara kunya.
Wallahi in kika da ke ni ramawa zan yi.
Ni zan da ke ki kira ma?
To jaraba.
To rama.
Dala sakani. Ke wallahi banda kina cin arzikin yayana, wallahi da sai na barar da ke a gurin nan. Sannu.
Ɗan ruwa ma kin ki sha, ɗan sha ruwan nan mana mu gani. Wannan wani irin aure ne yarinya tunda ta aure shikenan jiya da duk ta lallace. Idanuwan nata ma duk sun faffaɗa. Kai, wannan wani irin bala'i ne wannan, inna lillahi wa inna.
Salamu alaikum Hajjaji.
Na san da zuwa.
Yawa, san da zuwa. Lafiya dai?
To tunda dai ka tafi ka ban mu dai ga jiki nan dai yanda yake dai. Ka tafi ka ban mu haka yake, ba wani canji.
Ai jiki dai na ga gaba ɗaya kullum abin ba sauƙi. Wallahi ba sauƙi. Kuma ni rashin lafiyar nan ta tafa. Kullum fa jikin nan fa sake firgita niki, sake razana niki. Kuma ake duba. Duk gaba ɗaya fa yadda ta koma.
Wallahi.
Sanu. Sanu.
Kamar ba ta gani sosai.
Tana gani. Tana gani.
Ko?
Tana gani. Za ki ga ta yi guri da ido kamar za a yi wa karya hoto, tana gani. Yanayin ciwon ne kuri ki hana ta magana.
Sannu, unguwar ruwan ki sha.
Ni dai ina ta baki haƙuri, kuma waɗannan yara in dai su ne suka yi sanadiyar wannan tsiya ta rashin lafiyar nan taki, to kwanan nan zan mutu kana hanci.
Sannu.
Ko a kori kura zan je in ɗauko ne wacce take kawo itace layi na kai ta asibiti.
A kori kura? Sai ka ce itace zaka kwasa? Dan dai ba yarka bace? Yanzu yarka ce aka yi mata haka zaka zai maka daɗi har ka ce wani a kori kura dan baka da imani baka da mutunci?
Ai haƙuri, zan ɗauko gwab. Zan ɗauko gwab.
Wallahi da ba din gidanka nake ba ina jin kunya ka a matsayin ka na sirkin. Wannan maganin da na watsa maka shi a fuska. Dan kai ma ka ji ko da daɗi.
Kuri za a yi, bari na ɗauko gwab.
Sannu. Sannu. Taka a hankali. Sa takalma.
Salamu alaikum. Yawwa hajiya, ki ɗan zagaye tsakar gidan da ita dan ta je ƙwarin jiki. Ta ji ƙwari sai ta mai da ita ɗaki.
Wani irin zaga? Yanzu saboda Allah yarinya ba ta da lafiya ka ce wani in ɗauke ta in kewaya da ita?
Kin san da yake ni da ba ta da lafiya ba ina jin komai wallahi.
Wani ƙoƙari kai gacin nan za ta mutu. To tun da kai ba za ka iya ba gara ni in ɗauki kayana in yi gaba da ita in na so in kai ta asibiti na.
Ina nufin ba na samun wannan saiti. Ina ba ta da lafiya.
Eh to dama.
Da Allah ki taimaka min hajiya.
Ai dama kwakwalwarka ba saiti ne da ita ba. Nan da za ka aure ta haka ka dinga zuwa kana ta magiya.
Eh wannan gaskiya.
To yanzu kuwa yau an wayi gari cuta ta kama ta ka kasa abin da za ka yi. Wuce mu tafi.
Ya haƙuri hajiya.
Mara mutunci kawai.
Ki taimaka min da.
Mutunci.
Da Allah ya ki mu da ba.
Ai sai dai ka mutu, zan ma turo a ɗiban mata kayan sawanta. Sai dai da ɗan kwalinta ka ba za a bari a gidan nan naka ba.
Dan girman Allah wannan hajiya.
Tashi ka tsaye. Kar ka bari in tokare ka da kafa ta baya. Kar ka biyo ni na gaya maka.
To shikenan.
Mara mutunci. Ka iya zuwa ka ɗiba.
Wallahi
Amma ba lafiya ka ƙi ka kuskura ka ɗan taimaka.
ba sai na bi ku ba, Allah ya tsine mu albarka sai na bi.
Yanzu kaga mun yi maganin wannan bakan mayyar.
Eh mana mu ɗin ai kenan. Sai dai haƙuri.
Wallahi yanzu sai nake jin gidan yayi daɗi. Amma
Ba ta fita ba.
kaga yaya shigo kamar hankalin shi ba a kwance ba.
An taɓa yar gwal. Ba dole ba.
Kuma menene ai ita ta jawo kanta.
Ba ma kuwa.
A'a. Ya tafiya za ka yi na ganka da jaka haka niki-niki?
Sha maka Allah.
Ina kuma za ka?
Ni na san da zan ji. Ba dai ku marasa kunya ba ne? Haka kurin kuna kannana ku za ku haƙiƙice ku raba ni da mai ɗaki na. Kun raba ni da Farida. To ba iya Farida kuka raba ni da ita ba, har kun raba ni da wani sashen zuciyata. Na bar muku gidan gashi nan ku ci. Haka kurin ku za ku cuce ni. Wallahi ban yafe muku ba. Kwana ce muku na yafe muku, wallahi ban yafe ba.
Yaya! Yaya tsaya ka ji.
Yanzu gashi ta faru ta ƙare.
Yanzu kana ji ya ce mun bar gidan nan, yanzu ƙauye za mu koma?
Can za mu koma mana, da ina za mu je? Ba duk ke kika ja ba.
Na jami.
To, sai dai ki haɗa kayan ki mu koma.
Duk ba kai ba. Kana ganin ɗaki yanda ya zube ana ruwa a tsaye muke kwana. Ijan gaskiya ba zan iya zaman ƙauye ba. Cin wannan baƙin tuwon wallahi ba zan iya ba.
Ina ta jiran ku jiya kuma magana zuwa fatin nan na yi ta jira na shirya har dare kuma na yi ta kiran wayar ku a rufe.
Ai kawai jiya ne na gaya miki an sha wuri da yawa. An yi abubuwan da aka yi kawai na gaya miki. An yi abubuwa Allah ba ta.
Allah.
Wallahi kawai ana cikin yanayi ne bacci ya kama mu. To kawai yanzu abin da zan gaya miki, na ji mutane ma suna ɗan wani surutu, kawai duk wanda ya miki ya gashi kowaye shi a unguwa. Kin gane ko ma me ki zo a yi shi kawai a shara ba wani abu. Duk wanda zai takura miki share shi kawai.
Ai na ji rashin daɗin zuwa wannan fatin. Shi matan yayana ta so ta takura mun muka ringa faɗa da ita wallahi.
Ai kawai ki share mata abin da ta gaya miki buris da ita. Ke ma ba kin iya buɗe idon nan ba wacce za ta gaya miki ba ki gaya mata ba. Kawai ki buɗe ido ko ma waye zai miki kawai ki mai ki yaga shi. In kika yaga ta bayar da za ta yi da ke gaba ma sai ta kiyaye ki.
Ai gashi nan kwana buwaye ta zaman gidan dai ko wallahi tana yin shi amma dai ba jin daɗi ta.
Shine kar ki ɗaga mata daidai da minti ɗaya, kar ki sake ki raga mata.
Ai zan nuna mata sharrin kallon miji wallahi.
Ko ya gani masa shine shawarar da nake gaya mata kenan, gara a je a huta a shana ko kuwa.
Yanzu magana fitan mu yaushe?
Yau ki bari sai ranar Lahadi kawai za mu fita. Ran Lahadi kin san za mu je wannan wai ana fatin wannan yarinya Hauwa da fage, kin gane ta? To za a yi fatin ta shine.
Wato Hafsa, suna ganin zan baki wani shawarwari a matsayina na abokin yaya. Wato Hafsa, gani ne bai dace a ce kowane irin mutum ya zo ƙofar gidan ku da mai hankali da mara hankali da wani ma mutumin da gaba ɗaya addini bai halatta ka kula shi, kuma ki zo kina tsayuwa da shi. Dan ɗan uwanki baya nan, gani ya kamata a ce mu kanmu mun zaman ba shi. Don kuma muka ƙi yin hakan, to mu kanmu Allah zai tambaye mu me ye ma'anar zaman sa a garin mu. Amma fa ki haƙuri, ba na gaya miki haka ne ba ko dan ranki ya ɓaci.
Kaga dan Allah malam saurara mu. Wannan ai farallan munafunci ne. In ba munafunci ba to ni ce ma nake kula mahaukatan kenan.
Hafsa, ni nake miki munafunci?
To idan ba munafunci ba me ya shafe ka da harkar rayuwata da aka shiga? In ma wa zan kula in kula yar gidanku ce ni? Ko in na mutu kabari ɗaya za a samu da kai? Kai ni fa tsari na ban san munafunci kai banda kana abokin yayana wallahi da na ya gama rashin mutunci. Dan babu kalar rashin mutuncin da ban iya ba style style. Ni ba a shiga rayuwata.
A'a, ba ki ɗauke da abokin yaya.
Yayana ma baya takura mu.
Ai da kin ɗauke ni abokin yayanki ba za ki dinga gaya min wannan magana.
Kaga malam. Kawai ka tsaya a iya yayana ya fito da abinci ka cika tashi ka tafi. Ni wallahi bana son munafunci.
Ni abinci? Shi kenan.
Ba shi yake kaka gidan ba? In ban da gulma yar gidan ku ce ni ko kanwar ka ce ni.
Ba komai.
Kai ni ba a min irin wannan in ba haka ba in ba so kake in yaga ma rashin mutunci ba idan zan ci kashi ba abin da ya shafe ka da ni ko baka fahimta ba.
A'a, abin ma bai kai ga haka ba. Dama shawara ce, to tunda Allah ya sa baki fahimta ba.
Idan ma dan iska ko dan daba ko waye zan kula ina ruwanka.
A Allah baki haƙuri, duk abin bai kai ga haka ba.
Shi hakurin da ya mutu sadakan nawa ka bayar?
₦50.
Dama irin ku ne munafukai.
Shi kenan, na gode.
Aniyar ka tafi ka zo.
Rashin zuciya ga su nan a rayuwar kunci.
Ya rage sa wa nauyin abu mai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina kwana?
Ina kwana?
Na kwana.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Da kai na kuke haka ne?
Gida.
Daga gida muke wallahi.
To, ya na gan ku haka? Duk a hargitse kuma.
Wallahi wai yayi Ismail ne wai ya kore mu wai mu tafi mu bar gidan shi ma yanzu baya nan.
Eh?
Yanzu ba kowa ma a gidan.
Ba kowa a gidan? To, ba daga gidan kuke ba?
Shi dai
Ita tana gidansu shi kuma wai shine ya kore mu wai mu tafi ƙauye.
shi ma ya ɗauki jakarsa ya yi tafiyarsa.
To, ku zauna nan, to ku zauna in miƙo muku ku karya tukuna ku ɗan sa wani abu a cikin ku kafin. Ko?
Ba su samun koda abinci. Komai suka yi ba
Dan Allah to shine nace bari mu zo inda ɗan guri a ba mu sai mu zauna.
nuna dama.
Eh to ai abin da yake faruwa kun gani ma nan dai gurin shayin nan ba wani abu nake kun san mata ta ni ma kun san ba a nan take ba. Saboda haka abin da zai fi dai ku dai ku karya tukuna in ku dan kun karya din.
Abin da zai fi sauƙi yanzu. Sai ku shirya mu zan je in sa ku a mota kawai ku koma ƙauye.
Ƙauye?
Eh. Ya fi ai. To mu dai ku fara ku dan fara wannan tukuna. Rike mu ana maka. To, bara mu miƙo muku shayin.
Kin ga a kika jawa.
Dalla gafara da fan baki. Kai in na saka kai mahaukaci ne?
To da baki zuga ni ba zan yi, kai ke cewa ba ai kaza ai kaza.
Kai ni fa tunanin ma zuwa gidan nan nake yi. Gida a yamutsa a rushe. Na saba can ga AC, wallahi ba lallai in koma gidan nan.
To in baki koma ba ina ki koma?
Ni in na koma ma ba zan zauna ba, guduwa zan.
Inda dai an koro mu daga can nan ai dole ki
Dalla wuce mu je kai.
Wai yau me za ki kaɗa ni yau?
An so nake dai in gama wannan aikin aikatau ɗin da nake yi na mai ƙosan nan.
To,
Kai mata miyar kuka mana, to muna da wani abinci ne wanda ya shiga miyar kuka.
ni dai gaskiya miyar kukan nan kwana biyu na ɗan gaji da ita. Kamata a ce an canja, ko a yi kuɓewa, ko a yi miyar karkashi, ko kuma ɗan taushe haka. Ko?
Gida miyar taushe, kai fa kake ba da kuɗin cefane, kana ganin fa yadda muke yi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ka ga yaran nan da rana haka.
Ai, kuma ta kuma.
Dan banza ba zai jingina da kai.
Sha sha sha.
Ni baka ga ita ta zauna a kusa da ƙawarta.
Kai zuwan ka na
Umma, ina wuni?
Lafiya.
Sannu baba.
Yawwa.
Na kwana.
Yawwa. Kice ko lafiya kuka zo?
A'a, bari dai mu tambaye ta me ya sa ta ɓacin rai haka.
Ke mutuwa ce aka yi ko kuma hatsari kika gani mummuna a hanya da kuka taho, ko kuma wani ne ba shi lafiya, ko kuma shi ne yayan naku wani abun ya faru a gare shi?
Magana yake miki.
Ba yayi Ismail ba ne wai ya koro mu da ni da Sirajo akan matar shi. Bayan abin da take yi mana a gidan, ko abinci ba ta ba mu sai ta ci ta rage, kuma ta rinka ce mana wai 'ya'yan talakawa.
Ke, da Allah ya isa haka. Na gode wa Ismail, Allah ya mai albarka. Gara da ya koro ku. Tunda kun hana su zaman lafiya da matarsa kwata-kwata. Dalilin ku. Malam, ka ji wannan magana.
Haka ne.
Ita fa daman ƙarya fa kaman a jininta take. Ni dai wallahi da a asibiti aka haifi wani sai in ci canja min akai. To Allah ya sa a gida ne.
Yar banza, kare mata magana tana wani mulmulmul da baki. Dalilin ku sai da ya zamanto cewa yarinyar nan lafiyar ta lau, amma takaicin ku da bakin cikin ku da kai da yar uwarka ya kasance hauhawar jini ya hauta. Yanzu tana kwance a asibiti. Ƙarshen ta ma da ta ɗan samu sauƙi ɗin shine silar kuɗin ya sake ta da kai da ita ya saki matarsa. Kuma daman ya ban labarin cewa duk unguwar ma ko duk unguwar kun addabe su da tsabar rashin mutunci da kai da yar uwarka. Daman wannan mai ruwan shaiɗanin haka take, fitinanniyar yarinya ce da kake kallon ta wannan tamfar ɗa namiji haka ke da rashin kunya da tsiwa da fitsara.
Ni wallahi ba zan zauna a cikin gidan nan ba, gida ya ce bola cikin gari, gida yana wari, wallahi ba zan zauna.
Malam, ka ji wani magana.
Bola cikin gari? Ke kin san abin da yake faɗa kuwa? Kin san wane yake gaya haka?
To kin ga duk ƙaryarki. Shi ɗan uwan naki da ke takama da shi, ana aka haife shi, anan ya girma. Ke ma ana aka haife ki, anan kika girma, haka ɗan uwanki shi ma abokin ƙaryar taki. Zama ku tunda ya koro ku daga gidansu dole ku zauna. Mu ci gaba da zama da su.
Gida duk kashin awaki, ya za a yi mutum ya iya bacci? Gida duk kuɗin cizo, wallahi sai kwalara ta kama mutum, ni wallahi ba zan zauna a gidan.
Allah.
In ma ba kwalara ba, in ma kwararo ce don ubaki. Mu za ki ci wa mutunci? Mu za ki ci wa zarafi? Ki ce wai wannan gidan, to a nan gidan aka haife ki.
Gane mun hanya.
Kuma a nan gidan kika rayu.
A nan garin kika girma.
In ba za ta zauna ba sai ta je inda ya fi mata nan ba.
Ya sun gane shiga duniya ni dai Allah da in zauna a gidan.
Ke gwafalan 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 ubanki nace. Gwafalan ubanki nace miki. Kaga fitsararriyar yarinya mara kunya. Mu za ki ringa yaran yankan ƙauna da cin mutunci. Har yaushe wannan ja'irar yarinya, wannan ja'irar yarinya, fitinanniyar wannan yarinya. Inda a ce dan kwata ne ya haifi wannan.
Gaskiya.
Cewa za ta yi ita ba bahaushiya ba ce, kuma ita baturiya ce. Saboda fi'ilinta ba za ma ta zauna a ƙasa ba, ma nan garin ba, a ƙasar nan ma ba za ta zauna ba. Da can baki san da wannan abun ba, cire hannun nan naki da kan dan ubanki.
Ka tsorata ni.
Wallahi ba zan iya rayuwa a gidan nan ba wani.
In babanki yana magana ki rinka magana, ki rinka yin shiru tukun.
Shiga duniya. To kin san uwar duniya ko baki san ta ba? Na ce miki kin san uwar duniya ko baki san ta ba? Ta duniyo kin san ta? Sunanta kenan ta duniyo. To dan kwafalan ubanki ke tafi wajen ta duniyo.
Malam, dan Allah yi haƙuri, saka zuciyarka ruwan sanyi. Ka san ya mace ce, kuma ka san halin yaran yanzu. Mu bi ta a hankali. Yanzu da ta furta ta za ta shiga duniyan nan, sai mu zo mu bi babu, ko ba haka ba? A bi ta a hankali malam. Wannan taurin kanta ya fi ƙarfinta.
Ki yi amai ba amai ba dan ubanki, duk abin da yake cinki gaba ɗaya ya zubo waje, ya fito waje gaba ɗayansa. Kin ji ko? Ba amai ba, abin da yake cinki duk su fito. Ku tashi ku shiga ciki. Ku tafi ciki.
To kuma ma me ne kukan yanzu bayan kuka janyo kanku?
Wallahi Allah ne ba zan iya zaman cikin gidan nan ba, gida ka ce bola.
To ai sai ki tafi inda za ki zauna.
A ga yar banza yarinya.
Ita fa wannan ƙaryar da take kanta ta fi ƙarfinta.
Kai ka dinga kula da aikin nan, ka ji ko? Ka dinga kula sosai.
Ina yi, ina gyarawa.
Kana yi din ubaka baka kula da ko an ce ma nan bunni ce. Sha sha sha. Haba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, ya kasuwa?
Lafiya lau.
A harkokin ya zafi zafin nan?
Na ga kwana biyu kana wucewa sai in ga ka wuce, maimakon ka tsaya ka sai kayan nan ba za ka tsaya ba sai in ga ka wuce. Me yake faruwa ne?
Wallahi baba, da kwana biyu yaron ka ne yake mun rashin kunya, abin da bai kamata ba, ni kuma ina ganin mutuncin ka. Shi yasa da kimar ka a ido na, shi yasa ga kwana biyu ma idan na zo sayan kalan nasa bana dan tsayawa ma idan ma yanzu da na ganka shine kawai ya ce bara yanzu in saya.
Kai Siraja, ba ka ganin wannan abokin ciniki ne? Ai abokin ciniki ana lallaba shi ne, ba a ci masa mutunci tunda abokin arziki ne. Don Allah yaro kai haƙuri.
Ba babu komai, na hakura. Ka san halin yarinta bayan da bata kama. Yanzu a bani karan yanzu. Nawa ne karan?
₦100 ne ai ɗaurin.
Ok, da ba 50 ba ne ba?
A naira 100 ne. Ai abin da yayi ƙara kuɗi yanzu.
Eh, to ga igiya ma ni ma na zo da ita.
A'a ba kuma ya ga igiya nan. To na gode, na gode, na gode. Ba shi. Ka yi haƙuri don Allah. Ka yi haƙuri.
Ba komai ba.
Ka yi haƙuri.
Shi ma sai a faɗa mai ya gyara halin.
Ba komai, ba komai. Sirajo, abokan cinikin namu, abokan arzikin namu.
Hafsa, ni kin ga na zo na zauna na yi tagumi, ke kin zo kin zauna kin zira ni a gaba. Tashi ki shiga ciki ki ɗebi kayan babanki, ga su can na haɗa su, ki je ki wanke su.
Wanme?
Wanki.
To, gaskiya Umma ba zan iya wanki yanzu ba har ga Allah.
Ba za ki wanke yanzu ba ke gaya mini?
Ni fa Umma ko a can bana wanki har ga Allah.
To ai can da nan ba ɗaya ba ne, wanki kuma ya zama miki dole tunda kika dawo gidan nan dole ki yi. Ba fashi. Saboda haka ki tashi ki je ki ɗebi kaya ki je ki wanke min su a gidan nan.
Ni Umma amma gaya miki ba gaskiya ni fa ban iya wanki ba wallahi.
Kin ci ƙaniyarki. Da kafin ki koma gidan Ismail wa yake miki wanki?
To ai da da yanzu ba ɗaya ba ne ba.
Ok, da da yanzu ba ɗaya ba ne. Ko? To sai kin wanke. Ina gaya miki magana kina gaya min saboda rashin wuyanki ya isa yanka. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Kin gama ni Hafsa. Da Allah a kayanki ina so ki bani kala uku. Kai wa Marka. Ta ɗan yi fitar biki da shi.
Sai a yaya.
Ta saka mana ranar aurenta.
Ta gaskiya wallahi ba zan iya ba. In ɗauki kayana in bayar a kai wa Marka za ta fitar biki. Ni kayana masu kyau haka kawai sai in ɗauka in bayar.
To ba sadaka ba ne?
Ai wallahi ko kashin awa miki muke da ita ni gaskiya ba zan iya ba. Ki kama akuya, ga akuyoyi nan a cikin gida, ki kama ki siyar ma. Ita iyayenta ba su yi mata kaya.
Ke da Allah ya isa ka. Da ke ci an kama akuya ta in sai mata in siyar. Ca nake wannan akuyan da nake kiwon su dan ke nake kiwo. Ba da su zan siyar miki kayan ɗaki ba?
Ni za a yi wa aure da kuɗin akuya?
Auto da me zan miki? Me nake da shi fiye da wani akuyoyin? Ko Ko ina da wani abin da ya fiye min akuyoyin ne?
Kawai 'yan ƙauye da ba su san darajar ka, ni wallahi ni ba zan bayar ba har.
To in ba za ki ɗauka min ba, ni zan buɗe kayan naki in ɗauki kala uku in je in kai mata. Ai na isa da kayan naki, da ke da kayan naki a na isa da ku ko? Saboda haka ki tashi ki shige ki je ki ɗebi kayan da na ce ki ɗauka, ki je ki wanke wannan kayan tun kafin raina ya ɓaci. Tashi ki je ki min abin da na saki.
Ni bacci zan je in yi, gaskiya ni ba zan iya yi.
Wallahi na tadda ke a ɗakin na a kwance, kin san Allah sai na hau kanki ne miki lugudan alatsi ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Hausan da dawo.
Yawwa. Ya na ga gidan shiru, ina suka tafi?
Ta tafi gidan Alai Tanko Sussuka.
Sussuka.
Eh, ita da Hafsa.
To, yawwa, ina son tambaye ka. Ka gaya min magana tsakaninka da Allah. Tsaya haka nace ma, tsaya, tsaya ka nemi tsaya, tsaya, ta yi tsaye, ta yi tsaye. Dan banza wanda ina koya ma tsayuwa ba ka iya tsaya.
Ya haƙuri.
Sai ka ce kwankwason ka a karye yake. Idan na tambaye ka, ka gaya min gaskiyar magana. Idan kuma ba ka gaya min ba, ka ga yau ba kowa a gidan nan, wallahi sai jikinka ya gaya maka. Menene ya faru ya sa kuka dawo gida kai da Hafsa daga can garin?
Anta Hafsa ce ke cewa a ringa yi mata rashin mutunci, a ringa yi wa matar rashin mutunci. Idan ta dafa abinci sai ta ce kar a ci abincin, a ce wannan abincin bai yi ba, sai dai a dafa wani.
Haka take cewa?
Eh mana, abin da ya sa ma hawan jini ya kama ta.
Eh. Eh.
Anta Hafsa ce wata rana dan an yi mana faɗa shine ta zo tana gaggaya mata magana.
Eh.
Anta Hafsa an marinta ta yi.
Mari?
An marinta ta yi. Shine hawan jini ya kama ta. Aka kai ta asibiti.
Shikenan. Na ji ta bakinka, na ji kuma ka faɗa min gaskiyar magana. Idan da baka gaya min gaskiyar magana ba, wallahi sai na lallasa ka a cikin gidan nan. Amma tun da ka gaya min gaskiya ba kuma, bari su dawo. Zan same ta, za ta ga abin da zan mata akan mahaifiyar tata. Mu shiga ciki. Da yake ma wannan magana kike nuna tinkawo da rashin kunya da rashin mutunci. Ai wannan gidan gidan Farida ne, ba gidansa ba ne, kuma mallakarta ne, kuma ikonta ne. Shi ma cin arziki yake yi a gidan. A yau idan ta ce ba ta yi da shi, sai ya tattara kayansa gaba ɗaya ta watso mai ƙofar gida.
Ya mata dai malam.
Sabida haka ki ne mata wulaƙanci, kina ci mata mutunci, kina ci mata zarafi. Wannan ba daidai ba ne. Ki zama cewa ke yarinya ce mai tarbiyya, kamar ina muke ɗora ki akan harkar tarbiyya da mutuntaka shine wannan ɗabi'ar da ka sa a ranki, wallahi idan baki daina ta ba za ta wahalar da ke, kuma ba za ki iya zaman aure ba. Duk wanne aure ki ba zancen baki ba ne, kin ji, ba zancen baki ba ne.
Kai mata baki.
Ai halin mutum shine jarinsa. Idan halinka mai kyau ne dole a faɗa, in halinka mara kyau ne dole a faɗa. Ai mun fi son ta shiryin ta zama daidai, tunda ita ce ƴanmu kuma ita ce muke ji da ita. Kai ka tashi mu je wajen itace, wajen karan ne, don mu ga abin da zai zama cewa Allah zai yi. Za mu fita.
To malam, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya sa kuma faɗin da kai musu sun ji shi.
Amin.
Yau ko ɗan wake ma ɗanya a gida.
Allah ya sa ba ma ɗan wake ma, idan ma za mu yi da dambu.
Amin ya Allah.
Ka ɗauki karan nan ka zagaya lungu-lungu, saƙo-saƙo na unguwannin nan. Ka ringa talla kana cewa za a sai kara, za a sai kara. Saboda ka gani ga cinikin nan tun da muka kasa karan nan har yanzu ba mutum ɗaya wanda ya zo ce nawa wannan. Kuma gashi gida ba abinci. Ko daidai da ƙwaya ɗaya na masara babu a cikin gidan nan. Kuma babu ciniki. Ka zagaya ko Allah zai taimaka a samu wani ya siya don mu je mu auno ko da kuɗin rabin kwano ne na garin masara a tuƙa a gidan nan. Kana ji na da kyau ko?
Yanzu karan ɗauka ina yawo da shi kenan. Ina cewa a shekara. Wai wannan karan fa ka gan shi.
Na shi ne kake tura don kwafalan ubanka?
Ka ga fa karan.
Ka haƙuri kawai, kasuwa ta Allah ce, muna nan ma za a zo a siya. Ka haƙuri.
To idan ma ka tafin Allah ya kame siyan, ai ka ga wancan ka siyar, wannan kuma an siyar, ka ga an samu damar da za a yi ko menene a gida kenan.
Karan ma ba ko ɗauruwa bai ba ka gani shi. Haka to nawa wannan kuma za a siyar da shi?
Kai Sirajo, duk rashin mutuncinka da rashin da'aka don gwafalar ubanka zan maganinka, wallahi zan yi maganinka. Dole ka ɗauki wannan karan ka je ka zagaya da shi. Ka ji ko? Ka ɗauka ka je ka zagaya da shi.
Ɗaurin ma ba ko kyau bai ba ka gani.
Sa hannu biyu, ka ɗauki sa hannu biyu. Ka ɗora a kan ka je. Ɗora a kan ka.
Ba su samun koda abinci,
Ka riga cewa za a sai kara, za a sai kara.
Yanzu wannan karan.
komai suka yi ba kawaici, nadama suke daga
₦100. Ɗauri ₦100. Za ka je ko ba za ka je ba na ce maka? Kama hanya. Haka ɗan banzan yaro kai. Haba, dole ya dawo min da ku. Wallahi dole ya dawo da mun da ku. Saboda rashin mutuncin ku. Ashe haka ne maganarsa gaskiya ne. Rashin mutuncin da kuke yi masa, ashe gaskiya ne. To ni ba ku isa wallahi kun wannan rashin mutuncin ba anan. Wallahi ba zai yiwu ba. Dole ne. Har yaushe.
In ɗora ruwan tuwon ko Allah zai sa ya zo. Ke ba za ki tashi ki komai ba, kawai kin zo kin sa ni a gaba sai aiki nake yi a cikin gidan nan.
Ni fa gaskiya na gaji, ni wallahi ba abin da zan iya yi yanzu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ana nan ana ta ƙoƙarin girki?
Malam. Ya na ganka haka?
Eh to. Ban gane mun fake ba.
Naga ka dawo da wuri haka.
Wallahi kin san kasuwa ce sai a hankali. Saboda na zauna ba mutum ɗaya wanda ya zo siyan karan nan.
Tun safe malam?
Tun safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, amma dai an samu na cefa ne ko?
In ne miki magana ko kwandala ban yi ba kin dinga cewa na samu kuɗin cefa ne. Ni kwandala wannan ban kama ba a yau ɗin nan. Kin ganni sai ƙarfe 5 ma sannan taho.
Kaga yanzu ma wai ice nan so nake na iza wuta in ɗora ruwan tuwon nan. Nake ta tunanin Allah zai kawo ka da na cefa na a ɗora tuwon. Ka ganta nan Hafsa tun ɗazu ta addabe ni ta dame ni. Yunwa take jinwa, na rasa yadda zan yi da ita malam.
Shi ma kan Sirajan karan na ɗora masa na ce ya zagaya ya bi unguwanni unguwanni, lungu lungu, saƙo saƙo, ya yi talla don ya samo ɗan abun da za a siyo 'yar masara da 'yar kuka a zo a kaɗa a yi.
Shi Sirajan ka ɗora tallan karan?
Eh.
Amma dai ya ci abinci dai ko?
Lalle sai na bashi abinci zai tafi tallan. Ai ba sai na bashi abinci ba zai tafi ba. Ban bashi ba.
Haba malam. Yanzu shi ma haka ya tafi tun safe bai ci komai ba, kuma yanzu ya tafi tallan nan bai ci komai ba, tsakani da Allah da ya zai iya samu ƙarfi a jikinsa ya je ya tallan karan nan ya samu.
Ke Kande, ni ma ban samu ba. Saboda haka na ɗora masa ya tafi ya je, Allah ya taimaka in nan ba mu samu ciniki ba, can kuma idan Allah ya sa ya samu ciniki shikenan sai ya zo sai a sai abin da za a siya. Saboda ni na gaji ma da bashin nan.
Malam.
Ba menene?
Malam. Malam.
Menene?
Siraja tun safe fa bai karya ba fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Lafiya lau.
Wai ana sallama da Hafsa.
Ya ji waye?
In ji Ɗan Ladi.
To ka je ka ce tana zuwa.
To.
Ke. Kin zauna kina ɓaɓɓata rai. Kiran ki fa ake yi a waje ko? Ko baki ji ba ne ke kuma?
Ina jin ki.
Ba kiran ki ake a waje, ɗan Ladi ne. Haji Malam ya san ta dawo.
Yunwa nake ji. Shi sai bala'in kira, me zan je in mai to? Ni ba na son na
Ke? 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 Me da zancen bala'in kira? In kina jin yunwa to ki sassara ta, ga itace nan a nan. Wanda ta ɗauko za a ɗora abinci. Kin ga sai ki dafa ta sai ki cinye ta ko?
Ta cinye ta huta ba?
Eh. Tashi ki ba mu waje. Wasu ma ai neman mazan suke yi na auren sun rasa. Har roƙon Allah.
Yanzu a can ne waye zai sani?
Wallahi na raɗa miki sandan nan. Wallahi sai in doke ki. Menene wai? Ta ƙotan nan.
Malam ya isa haka, bi ta a hankali. Yunwa take ji malam, yi mata uzuri. Shi ma ɗin da abin nan me zai kawo shi rana tsike tsike ƙarfe 4 yanzu, ya bari dare mana ya bayan magariba. Ba sai ya zo ba zancen.
Ke fa ko menene fa? Kande, ke ce ke goyuwa da bayan yaran nan. Shi yasa suke da sargancewa.
Malam, ba zan tura ta ba, kana so mu zauna da ita ne? Gani gata, yarinya ta fi ni girma.
So kake in zauna da ita kenan mu kyaurar da ita? Ba dole ta fita gurin saurayi ba ta je ta zance da shi. In ba ta zance da shi ba da ya zai aure ta?
A tawan san da fitowa. Ya gida ya komai. Me ya faru ne na ga fuskar ki da ba fara? Me ya faru ne tawan?
Kaga, da Allah malam saurara mun.
Tawan, me ya faru ne haka? Naga duk kina ta yin haka.
Kaga, ka gaya min abin da zaka gaya min in koma, ina da abin yi. Wallahi banda baba yana gida ma in ma gaya ma gaskiya ba zan fito ba. Don haka ka gayan abin da zaka gaya min in koma, don bacci nake ji.
Hafsa, ni ne fa na zo wajen ki.
To ai na san kai ne. Na samu taɓuwa ne bare ka ce ban gane ka ba.
Kin sani akwai alƙawari tsakanin ni.
Dawa. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ko san da nake ƙauye na fi ƙarfin ka wallahi bari yanzu.
Alƙawari na zo in tuna miki ne. Tun da aka ce
Wai sai wani nana ta ma alƙawari kake yi sai ka ce wani wannan kai ka san shi alƙawarin dan wani garin ne kai ma ka san shi.
Kai ki yi haka.
Kai ni fa ban san maita da naci in ban da bala'i an kore ka nace ba na san ka, ba na san ka. An taba so dole akai kasuwa mana. Ka je ka nemi daidai kai, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Hafsa, ni ne fa. Ki haƙuri, in wani abu ne ki gaya min shi a gyara matsalar. Me ya faru?
Shi hakurin da ya mutu sadaka nawa ka bayar?
Duk ba wannan ba. Ki yi haƙuri, so nake in tuna miki akwai alƙawari tare da ni tsakanina da ke. Kamata a ce ni kika yi wa haka ba.
Daga baya kenan. Zan ma fiye da haka. Kaga idan baka da abin yi kai ta tsayuwa a nan gurin, ni ina da abin yi.
Kai ki yi min haka.
Zan shiga gida. Idan falwaya ne kai kafa ka akai da kusa kai ta tsayuwa a nan, ni kaga tafiya.
Tawan, kai ki yi min haka. Kai ki yi min haka.